أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumayi a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Juma'a, 5 ga watan Rajab, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 27 ga watan ɗaya miladiya ta 2023. Karatu mu littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari. Insha Allah ta'ala za mu tashi babi na 113, babu mu'awanatir rajuli akahu. Babin da zai karantar da mu ana so mutum ya dinga taimakawa dan uwansa. Addinin musulunci ya zo da tsare-tsare wanda za su inganta rayuwar dukkan al'umma, da ma wadda suke cikin addinin da ma wadda ba sa cikin addini. Shi yasa idan karanta tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da ƙulla alaƙa tsakanin 'ya'yan musuluncin internally, sannan kuma ya damu da ƙoƙarin a kyautata wadda ma ba sa cikin addinin. Alaƙa ta wanzu tsakanin musulmai da wadda ba musulmai ba a iya abin da shari'a ta ba da dama, wadda wannan zai ba da ƙofa da dama wadda ba sa cikin addinin su samu damar shiga cikin addinin. To shi yasa musulunci ya ba da kulawa ƙwarai da gaske. Allah sarki ya hana mama bai da yawa, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya ce kada ka zagi wadda suke kiran wani koma bayan Allah, wannan sai ya sa su ma su zagi Allah. Don haka addinin musulunci ya ba da kulawa ƙwarai da gaske wajen tabbatar da alaƙa kyakkyawa tsakanin musamman 'ya'yansa. Hadisi na 220, حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني عبد الرحمن بن الزناد عن أبيه، daga babansa, an Urwata, daga Urwa, an Abi Murawihin, daga Abi Murawih, an Abi Dharr, daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abi Dharr, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qila. Abi Dharr yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana an tambaye shi cewa ayyul a'mali khairun, aka ce ya manzon Allah, cikin ayyuka wasu ayyuka ne suka fi alkhairi ma musulmi, ma mumini? Malamai da yawa suna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, karan kara mana, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da wata ɗabi'a da suka karantar da mu, shine ƙoƙarin rigingeniya wajen sanin ayyukan alkhairai da kuma aikata su. Shi yasa kake gani kullun sahabbai tambaye su shine, ya manzan Allah, wani aiki ya fi alkhairi, wani aiki ya falala? Ya manzan Allah, me zai shigar da ni aljanna? Manzan Allah, me zai sa in samu kusancin Allah? A tambayar da suke ba wai suna tambaya ne kawai don manzan Allah ya ba su labari ba, lala lala, suna tambayar ne don su sa a aiki. Su kullun damuwarsu shine su zama su ne a gaba abin da ya shafa ayyukan alkhairi. Nan ma shi yasa sahabi yake ce manzo Allah, ayyul a'mali khairun, ya manzo Allah, cikin ayyuka da muke yi wanne ne fi kowanne zama alkhairi? Manzo Allah sai ya ce imanun billah. Manzo Allah ya ce kai imani da Allah, cikakkiyar gaskata Allah.
Imani da Allah, malamai suna faɗa kullum akwai imani da samuwar Allah, ka yadda cewa akwai Allah ɗin, wannan wajibinka ne. Ka yadda akwai shi, saboda ba zai taɓa yiwuwa ga irin wannan jima-jiman halittu, sammai, ƙasai, duwatsu, rana, wata, taurari, wannan yana maka cewa haka kawai suke gudana ba tare da wani wanda ya samar da su ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kullum malamai suna cewa ba zai taɓa yiwuwa ba baka ajiye ba, wani bai ajiye ba, kuma a zuwa ɗauka, bai yiwuwa. Duk lokacin da ka gani an ajiye, duk lokacin da ga abu a wuri, to akwai wanda ya ajiye shi, ko kai ko waninka. Abin da ya faru yanzu a cikin satin nan kaɗai, inda a ce Turawa na da hankali, da ya kamata a ce sun miƙa wuya sun musulunta ga Allah. Mewa da yawan ma'anan sun gani. Sun ce duniya da muke ciki tana da ta ƙwanduwa. Tsakiyar duniya yadda ka san ƙwai. A cikin ƙwai a bayan shi ba akwai abu fari ba, tsakiyan akwai wani abu waye wanda ake ce mishi ƙwanduwa. Suka ce duniya tana da shi. Wannan binciken an same shi tun kusan 1980 wani abu a baya. To sai suka ce asali yadda Allah maɗaukin sarki, yadda duniyan wai take gudana, da yake arni arni ne. Suka ce yadda duniyan ke gudana shine duniyan tana juyawa a gudun da duniyar take, gudun da take yi, wannan abin yana gudu in accordance da gudun duniya. Yadda duniya ke gudu, haka shi ma wannan abin ke gudu. Amma a cikin Januwarin nan suka ce sun fara ganin wani abu ya fara faruwa da wannan abin da yake shi a tsakiyar duniya. Kamar yadda muka sani, duniya tana gudu a kowane awa 23 da minti 59 da sakan 59.4, duniya tana juyawa. Shine yin ɗaya da kake yi. Allah ya sa mun gane. A tsakiyar wannan abin, gwargwadon yadda duniyar ke gudu, gwargwadon da shi ma wannan abin ke gudu. Shi yasa kake ganin gudunta da take mai matuƙar yawa yasa baka jin tana motsawa. Saboda a yanzu kamar idan kana tafiya a mota kana gudu, ana gudu, zaka na ganin kamar bishiya tsaye suke yi. Irin haka ne yake faruwa da mu a duniya, duniyar gudu take. Sai suka ce sun ga alamar cewa binciken su yana cewa wannan abin ya tsaya. Tsayawar wannan abin kuma suna ganin wani abin da zai iya affecting duniya, kamar duniya za ta tsaya ne ita ma. To kuma suka fara ganin cikin satin da ya gabata cewa abin ya ma fara komawa da baya da baya. Ka karanta? Ya fara komawa da baya da baya. Da komawarsa da baya da baya, professor da ya binciken yake cewa akwai abubuwan da za su faru da duniya. Shine za a iya samun girgizan ƙasa, za a iya samun ambaliya, za a iya samun aman dutse, za a iya samun vulcanization, dutse ya dinga amayar da wuta, a samu bala'ai a duniya. Wannan abin yanzu da tun da Allah maɗaukin sarki ya halicci duniyar, in wannan abin a haka yake gudana, wa ya riƙe shi yana tsakiyar duniyan? Shi ba a sama yake ba, shi ba a ƙasa yake ba, shi ba a jikinta ta gudu ko ta arewa ko ta kudu ko me yake ba, a wannan a tsakiyar yake duniyar, haka yake juyawa, yadda duniyar yake juyawa, ya riƙe shi? Wa ya riƙe shi dan Allah? Allah. Shi yasa idan mutum kaga ya ƙi yin imani da Allah, to bai fahimci waye Allah ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. A karan kanka, a jikinka ma, Allah ya ce shin ba ku ganin ni'ima da halitta da ababen ban mamaki da Allah ya a jikinku ne? Wai shin ba ku gani ne? Zaka ci abinci shinkafa da wake, an jima idan ka shiga bayan gari za ka ga shinkafar ta canza, waken ya canza. Yanzu nan ka sha soɓo, ka sha Fanta, ka sha Coca Cola, in ka je fitsari fari ne yake fita, ina kalan yake? Me ya sarrafa abincin naka? Ana so kai imani da rububiyar Allah, kai imani da uluhiyar Allah, ka yadda Allah maɗaukin sarki shine kadai wanda yafi dacewa a bautawa, shi kadai ba tare da kowa ba. Ka yadda cewa halittu gaba ɗaya halittan Allah ne. Dukkan wani abu da ka san ba Allah ba, to halittar Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Babu wani abu da yake cikin sammai da ke cikin ƙasai face bawan Allah ne. In ka ce Allah, to duk wani abu da ba Allah ba bawan Allah ne. To yasa manzo Allah ya ce kai cikakkiyar gaskata Allah, ka yadda cewa akwai shi, shi ya fi cancanta da bauta, kuma shi ya halitti dukkan halittu, kuma sannan shi ne mai azurtawa, Kuma shine mai talautarwa, kuma shine mai bayarwa, shine mai karɓa, shine mai komai. Idan kana so ka mu'amalanci mutane ka nuna musu waye Allah, ana so ka dinga sa abu a tsarin yadda mutum zai fahimce shi, musamman in ba musulmi ba ne. Duk munazara da kaji ana cewa Imam Shafi'i yayi, Dan Abbas yayi, da wanda suke ganin babu Allah, kawai komai ya faru hakan ne, siddan nature ne, aikin ƙwaƙwalwa ake yi. Bari mu ba ku typical misali. Wani bawan Allah ya tafi yana wa'azi. Ya tafi yana wa'azi, sai mahaifinsa malami ne, sai ce masa duk lokacin da mutum ya ma tambaya idan tafi ƙarfinka, musamman abin da ya shafi zatin Ubangiji, kar ka ansa sai ka tambaye ni. Shikenan wata rana yana wa'azi, wani bafulatani ya zo, sai ya ce masa ina so ka gaya min waye Allah, dan ni tukune yanzu ba da abin bauta, amma ina so gaya min waye Allah, ka gamsar da ni Allah, in ya so sai in musulunta. Sai to kai haƙuri, gobe ka dawo. Dai sai samu mahaifin shi ya ce babu wani ya min tambaya, amma alamar sa shi bai da addini. Ya ce me yaran? Sai ya ce bafulatani ne. To da haka kamar yadda kace in gaya duk lokacin da aka min tambaya in faɗa abin da zai kama hankalin mutum, sai ya ce ka ce masa Allah shine wanda yake sa saniyarsa ta haifa masa ɗa, in saniyarsa ta mutu Allah ne ya karɓa. Yana zuwa da ya gaya masa ya ce Allah shine da yake ba wa saniyarka haihuwa ta haihu, kuma in saniyarka za ta mutu Allah ne yake karɓa. Ya ce na yadda wannan ya dace a bauta mishi, dan ba wanda ya fi ƙarfi na bai isa ya karɓi saniya nan bar shi ba. Kuma saura wani ya ci dara ta ci gida. Aina. To da haka imanin billah, cikakken imani da gaskata Allah, wa jihadin fi sabilihi, sannan kai gwagwarmaya a tafarkin Allah. Kwakwalen mu galibi daga mun ji an ce jihadi sai mu ɗauka ka ɗauki takobi, bindiga, yaƙi, lala lala. Abin da ake nufi da gwagwarmaya jihadi shine ka tabbatar da addinin Allah a ban ƙasa. Babban jihadi mafi ƙololuwa shine karantar da mutane addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shekara 10 a cikin garin Makka, manzala bai fara yaƙi ba. Sai da ya koma garin Madina, mu'mine lokacin da ake garin Makka sun damu da a ba su daman su yaƙi. Allah ya ce a'a, kufu aydiyakum wa aqimus sala. Allah ya ce ku dai kame hannayenku, ku dai ku tsai da sallah. Abin da Allah yake so kina gare ku lokacin shi bai yi ba. Daga ƙarshe Allah ya ce udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah a nan ya ba da yaƙi cewa Allah ya yarda cewa an zalunce ku, yanzu babu damuwa, ku ɗauki matakin kare kanku, ku ɗauki matakin yaƙi, ku ɗauki matakin daka. Idan kuma aka gama yaƙi na takubba tun a zamanin Maki Salasa, abin da ake tabbatarwa shine addinin, karantar da addinin. Shi yasa Allah yake cewa wa ma kana al-mu'minu yanfiru kafa. Allah ya ce ba a yadda mu'mine gaba ɗaya su tafi yaƙi ba. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah madaukin sarki yake cewa idan za a tafi yaƙi bai dace mu tafi yaƙi gaba ɗaya ba. A'a, Allah ya ce a cikin kowace ƙabila a samu wasu tawaga su zauna su yi karatu a gaban manzon Allah su sami ilimi. Fatan shine idan yan uwan suka dawo daga yaƙi su wa'annan sa isan musu da saƙon musulunci. Wannan yake nuna maka kenan ilimi ya fi zuwa a yaƙi da takubba. Idan kuma kafin a je a yi yaƙi da takubban ma ai dole sai an yi karatun yaƙin ai. Akwai dokoki da tsare-tsare, maza ce kar a yi kaza, kada ku kashe yara ƙanana, kada ku kashe mai ciki, kada ku kashe fada-fada, kada ku kashe emeritus, kada ku kashe wane ne wane ne, kar ku kashe su. Duk masu bauta, wanda ya gudu, wanda yake cikin ɗakin bauta, kar ku kashe shi, kar ku yi gunduwa gunduwa, yara ƙanana ba a kashe su, mata ba a kashe su. To yasa manzo Allah ya ce ka yi ƙoƙari wajen yaɗa addinin Allah. Wannan ƙoƙarin Allah bai barin ka haka. Ta kowane ɓangare in dai har kana ƙoƙari a cikin aikin da kake yi, kai mai jihadi ne. Idan kai kafinta ne, to ka zama kafintan musulunci. Idan kai birkila ne, ka zama birkilan musulunci. Idan kai tela ne, ka zama telan musulunci. Idan kai duk abin da ka san kana yi a inda kake yi, kai wakilin musulunci ne kuma jihadi kake yi.
An gane? Qul kullun ya'malu ala shakilati, kowa inda Allah ya aje shi a nan zai yi aiki. Sai kaga musulunci ya samu cover up ta ko ina, bai da matsala. Kuma Allah ba zai barka ba. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wala yansuranna Allah man yansuru inna Allah laqawiyyun aziz. Allah ya ce wanda suka yi ƙoƙari a tafarkin mu, Allah ya ce da sannu za mu taimaka musu, za mu agaza musu, za mu ba su nasara. Da haka a inda kake, in dai kana wanzar da musulunci, Allah ba zai hana ka abincin da zaka ci ba. Qila fa riqabi afdalu, aka ce ya manzo Allah, to bayan wannan abin da ya shafi yanta wuyayi, wani yanta wuyayi ya falala? Qala, manzo Allah ce aglaha thamanan. Manzo Allah ya ce wadda tafi kowace tsada, wa anfasuha inda ahliha. Manzo Allah ya ce da kuma wadda ake competition a wajen masu gidanta waje a ga an siye ta. Wani ce fassarar da Fadlullahi Jilani yayi a cikin Fadlullahi Samad, amma Hasib al Awaisha a cikin shan da yawa sayu Adab al-Mufrad yake cewa shine mai daraja, anfasuha, wadda take da daraja a wajen masu gidanta. Fadlullahi Jilani ya cewa wadda ake da kwadayin a ga an siye ta a wajen masu gidanta, baiwa ce mai ladabi, baiwa ce mai biyayya, baiwa ce mai halin ƙwarai, ta iya girki, ta iya kaza. Zaka samu duk mutanen gari kowa yana ƙoƙarin ya ga ya ji ya siye ta. Mun ji wannan? Akwai baiwar da masu gidanta suna matuƙar santa, suna ƙaunarta saboda hidimomi da take musu. In ka zo siya dan ba su san rabuwa da ita, za su tsuga ma kuɗi. Wani malami, Imam al-Munawi, a cikin Faidul Qadir yake cewa dukkan ma'ani guda biyun ai duk ma'anarsu ɗaya. Lokacin da baiwa ta zama mai daraja a wajen ubannin gidajenta, ai ba za su so rabuwa da ita ba. Ƙin san rabuwa da ita zai sa kuma ta yi tsada, kuma wannan halin nata da yasa ba su san rabuwa da ita zai sa mutanen gari su so su saye ta, su kuma ya musu tsada. In ka duba kamar kissar Annabi Musa da mutanensa ne, da Allah madaukin sarki aka yi kisa a cikin Banu Isra'ilawa, Allah madaukin sarki sai ya ce a je a yanka saniya. Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Garin karambanin su suka zo suka jawo kansu matsala. Annabi Musa baya sun tambaye shi, Allah ya ce a yanka saniya, suka ce a gaya mana launinta. Aka ce naha baqaratu safra'u, mai fatsi fatsi ce, faqi'ul launuha tasurun nazirin, duk wanda ya ganta kyan kalanta zai burge shi, ya ba sha'awa. Ba mu gane ba. Da sifar da Allah ya ba su, innaha baqaratun la zalulun tuthiru al-arda wa la tasqi al-hartha musallamatun la shayta fiha, suka ce qalul ana jita bil haqq. Ba su same ta ba sai a wajen wani mutum shi kadai a garin, da ya ga buƙatar su ga saniyar a matsa suke, shi kuma ya ce hatsi ya ƙare sai a gidan mayi. Wa ya san wannan Hausar? Ba akwai aiki ba ne. Me? Eh. Kai ba wuce ne? To kamar shi ne. Hatsi ya ƙare sai a gidan mayi. Ba Hausa na? A'a, ya zama dole. Man bukar kai shiru mana kai kuma. Oh, amma oh, rasu zaka faɗa? Oh, shi ma zai mutu tinkiu ne yaji. Ba san Hausa hatsi ya ƙare sai a gidan mayi ba? Ma'anarsa ba? To shi ne sai yake cewa anfasuha inda ahliha. Qala, sahabi sai ce a fara'aita in lam astati' ba'd al'amali. Yace ya manzan Allah, idan kuma wasu ayyukan addinin musulunci ba zan iya ba fa. Sahabbai suna tambayin manzo Allah irin wannan, annabi sai ya ba su wani abu mai matuƙar falala. Yanzu misali mu koma hadisi Ummu Hani Fakhita, yar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Lokacin da girma ya kama ta, ta ce ya manzon Allah, kamar yadda ka gani girma ya kama ni, akwai ayyuka da yawa na musulunci wadda jikina tsufa ta zai sa ba zan iya ba, ya manzon Allah, ka bani wani aikin da ina zaune zan dinga yin shi, in riski mutanen da suke da dama na yin ababai masu yawa na ayyuka a cikin musulunci. Manzo Allah ya ce tusabbihillah mi'at tasbiha, Ki yi wa Allah tasbihi subhanallah sau 100, wa tahmidillah mi'ata tahmida, ki yi alhamdulillah guda 100, wa tukabbirillah mi'ata takbira, ki ci Allahu akbar sau 100. Manzo Allah ya ce idan kika yi wannan, manzo Allah ya ce kin tsere wa dukkan wani mai aiki matuƙar bai aiki irin naki ba. Idan kana so ka yi fintinkau, ka yi subhanallahi 100 a rana, alhamdulillahi 100 a rana, Allahu akbar 100 a rana. A wata riwaya manzo Allah ya ce ka yi kafin rana ta fito. Idan ka yi wannan, manzo Allah ya ce lokacin da ka ce subhanallahi guda 100, kaman ka samu bayi ne ka yanta guda 100. Ladan da za a baka. Yanta bawa ƙwaya ɗaya ma yana baka aljanna fa. Manzo Allah ya ce idan ka ce alhamdulillahi guda 100, kaman ka samu raƙuma ne an musu laftu da kaya, kowanne an labce shi da kaya. Manzo Allah ya ce kai sadaka da raƙuman da kayan kai. Idan ka ce Allahu akbar guda 100 a rana, manzo Allah yake cewa kaman ka samu ingarman dawakai ne, za a tafi yaƙi, ka ce ka ba da su fi sabilillahi a ji a yaƙi. Manzo Allah ya ce ranar da Allah zai baka kenan. Duk in ka auna minti nawa zaka yi, ba zai ɗauki ka minti 5 ba. Subhanallahi 100, alhamdulillahi 100, Allahu akbar 100, ba zai ɗauki ka 5 minutes ba. Ka samu irin wannan gwaggwaban ladan da kar ka bari rana ta fito baka yi wannan ba a yi ne. To shine sai a nan ma, to kaga wannan ruwayar ma sahabbai suna so manzo Allah ya ba su wani aiki ne mai gwaggwaban lada. Afara'aita illa ma astati' ba'd al-amali, ya ce ya manzo Allah idan akwai sassan ayyuka da bazan iya yi ba fa. Qala, manzo Allah ya ce fatu'inu da'ian. Manzo Allah ya ce ka taimaki da'i, mutumin da yake da iyalai, mai buƙata, fakiri ne, talaka ne, ga iyalai. Akwai ruwayar fatu'ina sani'an, ka taimaki mai sana'a. Da wanda yasa malamai suke ganin cewa taimakon mai sana'a kan sana'arsa shi karan kansa aikin alkhairi ne, ma'aruf ne. Idan ka zo ka samu mutum ya iya ƙwarewa, ya iya kasuwanci, ga shago amma babu kaya, sai ka ce masa wani, in Allah ya kai mu na dawo ka same ni a gida. In zo same ka sai ka ce me da me da me kake sayarwa shago? Na ga shagon naka diya ya ce wallahi yau da gobe ce, ka san za a yi canjin naira ai. Eh, ba ya taba kowa ba? Ko kuma ya taba ku ba ne? Mama garbe taba ku ba? Oh to, ai canjin naira ne ya girgiza ni. Ce to ba matsala, irin kayan da duk kake sayarwa ina da su a shagona. Yana yin kwali kwali. Duk abin da kake buƙata mu je ka je mu yi lissafi ka ɗauka. Na ka warware ka biya ni. Ko bashi ka bashi Allah zai baka lada. Ka san me yasa? A cikin littafin Mirqatul Mafatih, Sharh Mishkatul Masabih, Abu Muhammad al-Qari ya kawo wani hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da ka bashi bashi, ran da kuka alƙawari zai biya ka bashin yayi, misali kuka da shi akan wata ɗaya, manzon Allah ya ce duk ran da aka waye gari Allah zai dinga baka lada kaman kayi sadaka da adadin wannan kuɗin da ka bashi bashi. Kai ga addinin musulunci fa, idan ranan ta yi sai bai samu ba saboda ya buga ya buga bai samu ba, sai ka ce masa kar ka damu, kwantar da hankalinka, na ƙara maka wani watan. Manzala ce daga lokacin kuma za a dinga ninka maka ladan kaman kayi sadaka da ninki biyu na abin da ka bashi bashi ne. In 10,000 ka bashi, watan farko za na baka ladan kayi sadaka 10,000 goma kullum har ya biya ka. Rana na biyu idan lokacin ya baka biya ba, karo na biyu za a dinga baka lada kaman kayi sadaka da 20,000 20,000 ne. Haka lokaci na uku 30,000 30,000. Kaga yanzu mutum ya karɓi bashin ka ma kai ya taimakawa. Lokacin da ya cika alƙawari ya kawo, malamai suka ce da kai da shi duka Allah zai ba ku lada, dan shi yayi aufu bil ahdi, ya cika alƙawari. Aiki da ayar Allah ne. To manzo Allah ya ce fatu'inu da'ian, ka taimaki mai buƙata, talaka wanda bayi da shi. In muka rubuta fatu'inu sani'an, mai sana'a, ba yana da sana'a amma kuma babu jari, taimaka masa da zaka iya samu jarin nan cikin taimakon Allah, Allah ba zai barka haka ba, shi ma aikin ƙwarai ne. Aw tasna'u li akhraqa, manzala ya ce ko kuma ka samar da sana'a, ka samar da abin yi ga wanda bai da abin yi. Kawai ka samu wani bawan Allah ya gama digirin sa, yana zaune kullun yana da file a unguwa, Ya fita da safe yayi wanka, yayi gabar da file, gobe yayi yamma da file, jibi yayi file din ma zai mutu ya zo ya ƙara siyan file ya canza. Sai ka kira shi ka ce masa, "Wane, zo, ina na kake zuwa file ne?" Ce, "Wallahi neman aiki nake." Ikon Allah, me ka karanta? Sai ce, "Na karanta economics." Okay, yanzu ka san yadda ake inganta tattalin arziki? Ƙwarai na yi tattalin arziki ko ai shi na karanta ma. Cash flow, income, outcome, ai abin na karanta, bookkeeping din na iya, masha Allah. Sai ka ce su kwantar da hankalin garin siya mu amalage. Tabdi? In ya yadda wallahi zai kar a'a, bai fi roƙo ba, bai fi maula ba, bai fi sata ba, ba haɗi yayi. Ka je ka nemo da guminka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin abin da Adam yake samu mafi tsafta shine aikin da kai da hannunka. Manzo Allah ya ce Annabi Dawud ya akulu min amali yadihi, aikin hannunsa yake aiki yake ci, yafi kowane arziki tsafta. Wahala za ka yi a biya ka. To manzo Allah ya ce idan ka samar wa mutum sana'a, bai da sana'a ka samar masa sana'a, a amalanke ka gina ka masa, shago ka buɗe masa, a keken ɗinki ka siya masa, bai da sana'a ka samar mai sana'a, shi kuma ya cire girman kai ya karɓa yana yi, wallahi ran da Allah ya so ya raba shi da wahalar sai ga Allah ya raba shi da wahala. Yaudarar da muka haka mu shine wai in na yi karatu ban yi talauci ba, in jiwa in jiwa. Technicalities, Man Bukar, Man Bukar, me yake da technical brain? Asali wanda ya makaranta ai shine bai kamata ya arziki ba. Haka ne? Abin da zai dinga samu na albashi ne ke faɗa, ban ci Allah baya ba su arziki ba. Idan yanzu ka samu aiki a federal government da digirin ka level 7 step 3, zai yi a baka 100,000 in ba ka samu parcel mai tsada ba. 100,000 nan za a baka, in kana da mata ɗaya, yaranka uku, school fees nawa zaka biya? Nawa zaka siya abinci a wannan tsada kayan abincin? 100,000 ma ya kaci bashi za a ƙarasa wata. Amma sai ga wani kullun yana samun 3,000 uku, a wata ya samu abin da ka samu, kuma asirin shi a rufe. In mutumin da zai yi kwadago da ƙarfinsa a biya shi 5,000, 6, 7 a rana, wallahi ya fi ka arziki. Qala afara'aita in da'uftu? Sahabin ya ce, ya manzo Allah, ara'aita in da'uftu? Yace, ya manzo Allah, idan kuma na gagara na samar wani sana'a, na gagara na taimaki mai sana'a, kaga za a yi? Qala, maza ce, tada'un nasa min sharri, ka ƙyale mutane da yi musu sharri. La ilaha illallah. Kada kai duk wa mutum sharri. Duk lokacin da ka wa wani sharri, ranar kiyama Allah maɗaukin sarki zai tsaida kai da kai da shi ya muku hisabi. Ka ce abu kaza akan wani, baka tsaga zuciyarsa ka gani ba, da kace yana da girman kai, da kace yana da hali kaza, da kace yana ɗabi'a kaza, wannan wani abu da yake da alaka da zuciyarsa, kai kuma baka tsaga zuciyarsa ka gani ba ka masa hukunci. Bature ma na cewa don't judge a book by its cover. Ganin mutum haka, kada ka masa hukunci. Zai yiwu kana ganin mutum a zahiri kamar zai yi girman kai, idan ka alaka ta haɗa kai shi sai ga cewa baka taɓa ganin mutumin da duk duniya yake da sauƙi kamar shi ba. Za a ga wani kuma kamar zai yi sauƙin kai, sai kun zo kusa sai ya gane ashe zama da shi zama da ashana ne. Haka ne? Da haka ba a yadda ka wa ɗan adam hukunci ba. Allahn da ya halicci bayi, ka bar Allah ya musu hukunci. Wani sahabi ya taɓa zuwa wucewa. Sahabin very giant, dogo, ƙato, masha Allah. Sahabbai suka ce, kai, ina wannan ayya manzo Allah, kyan wannan, a ce filin daga za a tafi da shi. Manzo Allah ya ce in a ce yanzu fita yayi ya nemo wa ƴaƴansa da matansa abin da zai ciyar da su, ya rufa wa iyalansa asiri, ya rufa wa kansa asiri, manzo Allah ya ce tafiyar da yake fi sabilillah daidai yake da shi ma yaƙi ya tafi. Haka ne? Shi yasa manzo Allah sai yake cewa dukkan abin da ka san sharri ne, kada ka wa dan uwanka. Fa innaha sadaqatun tusaddiqu biha ala nafsik.
Manzo Allah yake cewa ka tsare mutane daga sharri sadaka ce wadda zaka wa kanka sadaka da ita. Kai da kanka kiwa kanka sadaka. Malamai suka ce wannan yake nuna ma karamcin addinin musulunci. Kai kai abin kuma a ce kai kawa kanka sadaka, kuma kayi kuma ka samu lada. To inda muka faɗa a baya, ciyar da kai gwaninta ne a cikin musulunci. Babi na 114, babu ahlul ma'ruf fi dunya, ahlul ma'ruf fil akhirah. Manzo Allah yake cewa ma'abota kyautatawa a gidan duniya, manzo Allah ce su ne ma'abota kyautatawa a gidan lahira. In kana kyautatawa bayin Allah a gidan duniya, to a lahira zaka samu kyautatawar Allah. Hal jazaa'ul ihsan ihsan. حديث 221، حدثنا علي بن أبي هاشم قال حدثني نصير بن عمر بن يزيد بن قبيصة بن يزيد الأسدي عن فلان قال سمعت برمة بن ليث بن برمة أنه سمع قبيصة بن برمة الأسدي قال كنت عند النبي. قبيصة بن برمة yake cewa wata rana ina wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa samitu yaqul, da kunne na ba labari aka ban ba, sai na ji annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ahlul ma'ruf fi dunya, mazala ce ma'abota kyautatawa a gidan duniya, masu ɗabi'un ƙwarai a gidan duniya. Me yake cewa al-ma'ruf? Malamai sun masa fassara guda biyu. Fassara ta fari shine suka ce dukkan abin da shari'a ta gan shi kyakkyawa to ma'ruf ne. Abin da al'adun mutane a zamantakewarsu ya nuna musu wannan abin mai kyau ne, matuƙar bai ci karo da abin da shari'a ta tsara ba, to shi ma ma'ruf ne. Shi yasa shari'a take cewa al-ma'ruf abin da yake sananne a cikin al'umma. Mazala yake cewa kullu ma'rufin ahlul ma'ruf fi dunya, ma'abota kyautatawa a gidan duniya. Dukkan wanda yake sadda alkhairansa, ɗabi'unsa kyawawa ga mutane. Wasu malamai suka ce ko kuma mutumin da yake amfani da mutuncinsa da darajarsa da ƙimarsa wajen ceton wani a halin da ya fada. Kai ne wani Allah ya jarrabe shi fada wani hali, tsautsayi ba halinsa ba, kana da dama ka yi amfani da mutuncinka ka tsamar da shi a wannan halin da ya fada. Idan ka yi wannan, ka yi kyautatawa. Mutum ne wani bawan Allah yake son yarinya, yayi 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 yayi, baban ya ce ba zai bashi ba. Kai kuma Allah ya sa baban yana ganin darajarka, sai ka je ka yi magana, baban ya kalli darajarka sai ya bayar, ka yi ma'aruf. Kada ka ce babu ruwana, mutanen yau ba a shidansu, kai ma kana cikin mutanen yau ɗin fa. Haka ne? Duk abin da ka san za ka iya faranta wani rai to ka yi, sadaka ne. Da haka malamai suka ce yin amfani da darajarka, ƙimarka, mutuncinka, ka sama wa wani bawan Allah wata alfarma. Laifi yayi za a masa hukunci, hukuncin da ba haddi ba ne. Ka zo ka yi amfani da mutuncinka da darajarka ba haddi ba ne, ka sama mai kubutuwa ko sassauci, wannan ma alkhairi ma'ruf ne. To manzo Allah yake cewa dukkan wanda suke aikata ɗabi'un ƙwarai a gidan duniya, ahlul ma'ruf fil akhirah, manzo Allah ya ce su ne kuma abota kyautatawa a gidan lahira. Me ake nufi da cewa su ne ma abota kyautatawa a gidan lahira? Shine yadda suka zanto sila wajen sama wani farin ciki a gidan duniya, Allah madaukin sarki zai kawo wasu su sama musu farin ciki a gidan lahira. Shi yasa idan za ka yi ceto a lahira, ba za ka ce ni zan ceci wani ba, babanka, mamarka, kawunka baka isa ba. Wanda za ka ceton Allah ne zai gaya ma kai ka je ka ceci wani. Me yiwa yanzu kana nan Najeriya bakin fata da kai, sai Allah ya sa ka ceci wani bature mai koren hanci. Allah sai ce ga can wani jin kong q, shi za ka je ka ceta, kuma dole ka je ka cece shi. Wani balarabe dan Makka sai a ce zai cece ka a kiyama, sai ya cece ka. Wani nyamuri ya musulunta sai a ce shi zai cece ka. Sai wanda Allah ya yarda, wala yashfa'una illa liman irtada, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Sai Allah ya ma izini, shi zai gaya ma wanda zai zaka ceton, kuma sai ya maka izini zaka je ka cece shi din. Da haka idan kai mai abu mai ɗabi'un ƙwarai ne a gidan duniya, yadda kawa wani alfarma, Allah sai ya kawo wani a lahira ya ma alfarma.
Ko kuma Ubangiji ya ma alfarma a lahira. A tawagar farko da Allah zai ɗiba na babu hisabi, babu bincike, babu kallon littafai, Allah ya ce wannan daga nan ku tafi aljanna in Allah da ina gaba gaba. To kaga mu sai mu ci. Amma wallahi kun birgini, ba ku da kishi Allah. Muna karatu da mata, ina faɗa gaskiya ce malam ba haka ba ne. Dan sai ya karatun yake, suka ce malam mu da kai a tawagar fari. A gyara karatun. Eh, sai an gyara karatun, ya zan ce in yi gaba. Allah ya sa duka mu shiga muna cikin ceton Allah. Ceton farko da kafin ma a ɗaura mizani a fara duk wannan ababan mun riga mun wuce, mun shekaru miliyoyi a aljanna kafin wasu biyo baya. Allah ya sa. Manzo Allah ya ce ahlul munkari fi dunya, dukkan kuma ma'abota abin da Allah baya, almunkar shine duk abin da Allah baya so, shari'a ba ta so, ta haramta, ta kyamatar, sunan shi munkari. Zina ne, caca ne, ƙarya ne, gulma ne, giba ne, luwaɗi ne, shan sigari, shan wiwi, duk abin da kasan shari'a ta ce ba ta so sunan shi munkari kawai. Shari'a ba ta hana ka abu sai dan kiyaye maka abu guda huɗu. Ta kiyaye maka addininka, shi yasa aka ce karka Allah shirka. An gane? Abu na biyu, ta kiyaye maka hankalinka, shi yasa aka haramta maka kan kayan shaye-shaye. Karka sha giya, za ta baka da hankalinka. Abu na uku, ta kare maka mutuncinka, shi yasa kake gani aka hana ka zubda mutum mutuncinsa. An gane? Abu na huɗu, ta kare maka lafiyarka, shi yasa aka haramta maka cin mushi. Ka gaya min wannan gaba ɗaya ba shi ɗan adam ɗin ba? A cikin mutuncinka akwai kuɗinka, dukiyarka, arzikinka. Inda yanzu ba dan shari'a ta hana mu taɓa dukiyar juna ba, yanzu a nan da mai yiwa sai ka gama shan wahala, ka zo ka tara kuɗi wanda ɗaya zai maka gaba da shi. Malamai suna cewa ɓarawon da ya sato kuɗi ɓarawo ya sake sacewa ya fi mai asalin kuɗin jin baƙin ciki. Ɓarawon ɓarawo ba ya fi mai asalin kuɗi shiga damuwa. Na'am? Eh mana. Yanzu idan misali ka saci kuɗi na, sai malami ne sace kuɗin. Kaga zan ji zafin kamun sata ai. Amma kai sai ka fi ni jin zafin saboda kai kana ganin wani abu ne wanda ya za ka yi abu kuma amma irin shi. Yawana. To yasa manzo Allah ya ce ma'abota ɗabi'u, munanan ɗabi'u a duniya, to kuma su ne ma'abota munanan ahlul munkar fil akhirah, kuma su ne ma'abota abin ki a lahira. Me yasa Allah zai ki ɗabi'unsu, Allah zai ki halayensu, Allah zai ki ababen da duk suka zo da shi, saboda ba zai yi amfani a ranar kiyama ba. A Imam al-Qusairi yake cewa al-ma'ruf wal munkar, kyakkyawan abu a fuskar shari'a da mummuna ba a fuskar shari'a. Al-Qusairi yake cewa kamar fa dare da rana ne. Ba zai taɓa yiwuwa ga a ce yanzu hakan nan ana cikin dare kuma ana cikin yini ba. Ka taɓa gani yayu? In mutum na da ɗabi'u kyawawa, to mai kyawawan ɗabi'u ne. A hakan ko ba a ce tsautsayi zai iya sa idan saba wa Allah ba, a wannan ba faɗa ba, zai idan saba wa Allah kaɗan kaɗan, amma majority carry the vote, yana ana kula da mafi yawa ne cikin ɗabi'unsa. Idan ka zama mai munkari, kai mai halin banza ne, ba zai a ce kai wani fa halinsa 50-50, ƙarya ne, tsoronka ake ji. Kamar ce makarantar waɗa ne, ai kai mene? Babu wani mutum da za a ce wai wallahi ɗabi'unsa ba wanda ya fi wani. Ɗabi'un kirkin masha Allah, ɗabi'un banza masha Allah, tsoronka ake ji. Kawai mutumin banza ne kai, ba a so a gaya maka ne. Shi haƙo sai rikita ba za su taɓa haɗuwa ba, kamar da kasan dare rana ba su taɓa haɗuwa ba. In dai kai mutumin kirki mutumin kirki, kai mutumin banza mutumin banza. Da haka daga nan zaka san ina ne makomarka. Hadisi 222. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن حسان العنبري قال حدثنا حبان بن عاصم وكان حرملة أبا أمه. حرملة baban mamar Habban bin Asim ne, ku fahimci wannan maganar. Fa haddathatni Safiyatu ibnatu Ghulaibata. Shi Habbanu bin Asim ya ce sai kuma Safiyatu yar Ghulaiba wa Duhaibatu ibnatu Ghulaiba. Kaji baban Ulayba, kaji baban su ɗaya ai. Safiyatu ibnatu Ulayba da kuma Duhaibatu ibnatu Ulayba suka bashi labari, su kuma wa kana jadduhuma Harmalatu aba abihima. Su kuma wannan mata guda biyun Harmala ɗin kakansu ne baban mamarsu. Kenan sai ka ce da Habban bin Asim da shi Harmala baban mamarsa ne. Su kuma wayannan matan Harmala baban babansu ne, kenan suna first cousins. Baban wannan da mamar wayannan wa da kanwa ne. First cousins ba? An fahimce ni? A haka manya. Ni da kai wa da kani, ƴaƴanmu ba first cousins suke ba? To shine ai. To shine suke cewa annahu akhbarahum an Harmalata ibn Abdullah. Dukkan su da wanda suke yake kakansu ta ɓangaren baban babansu da wanda shi Harmala kakansu ta ɓangaren mamar mamarsu, suke cewa ya ba su annahu kharaja hatta atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana indahu. Yayi tattaki daga inda yake zama, ya zo ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna a wajen maza dan wani lokaci mai tsawo, hatta arafahu annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaman da ya da manzo Allah ya daga har annabi ya gane shi. Annabi ya gane shi ya ce okay Harmala ana lafiya, annabi ya san shi ya gane shi. Falamma hala qultu fi nafsi, ya ce lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam falamma hala qultu fi nafsi, ya ce da na shirya zan bar garin Madina in koma garinmu, a cikin na sai nace wallahi la'atiyanna nabiyya, ya ce na rantsi da Allah sai na zo wajen manzon Allah hatta azdada min ilmi, na dan ƙara samun wani abu na ilimi sabanin wanda na samu a zamana da shi. Fajitu amshi, ya ce sai na zo ina tafiya hatta qumtu baina yadayhi, har sai na zo na tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu ma ta'amurni a amalu, ya ce ya manzo Allah me zaka mun umarnin dinga aikatawa? Ya gama kintsa zai bar garin Madina, yana so manzo Allah ya masa wasiyar ƙarshe. Yace ya manzo Allah me zaka min umarni in dinga aikatawa? Qala, manzo Allah sai ce ya Harmalatu. Ka tabbata manzo Allah ya san shi? Manzo Allah sai ce ya kai Harmala, i'til ma'rufa, ka dinga aikata kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Duk abin da shari'a tana so tana ƙaunarsa, mutane al'adarsa a zamantake suna ganin shi abu mai kyau ko bai cika shari'a ba, ka dinga musu. Wajtanabil munkara, sannan ka ƙaurace wa dukkan abin da shari'a ta ƙishi, shari'a ta haramta, shari'a ta ƙyamace shi, ko zamantakewar mutane ba sa so, to kar ka yi. Thumma raja'tu hatta ji'tu rahilata, ya ce sai na koma na yi kamar zan tafi garinmu, har sai na zo inda abin hawa na yake kai. Summa qabaltu, ya ce sai na ƙara dawowa hatta qumtu maqami qariban minhu, ya ce sai na zo inda na tsaya dazu kusa da inda na tsaya gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, ma ta'amurni a'malu, me zaka min umarnin dinga aikatawa? Qala, maza sai ce ya Harmalatu, ce ya kai Harmala, itil ma'rufa, ka dinga aikata kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Wajtanabil munkara, ka ƙaurace wa dukkan abin da shari'a ba ta so ta kyamace shi, mutane ma ba sa so ka musu, ka ƙaurace masa. Wanzur ma yujibu udhunaka an yaqula laka alqawmu idza qumta min indihim, ka tsaya ka kalli duk abin da kake so mutane su dinga faɗa a kanka idan ka tashi ka bar wajensu a bayan kun zauna, kana so su dinga faɗanka da wannan halin, to ka je ka aikata wannan halin. Fatihi, ka yi shi. Idan ka tashi a sai kai Allah sarki ne, dan zaman da muka yi da shi fa baya wa mutane ƙarya, dan zaman da muka yi daga Allah sarki ya ga mai tsiri ya zo wucewa, sai ce kai malam ya ka tsinke goma nan, wannan ma yanka musu goma. Ya ga mai lemu ya ce kai wane zo da Allah yanka mana lemu, wane kai wane yanka mana kaza. Duk abin da ka san idan ka tashi zaka so mutane su dinga faɗa na kyawun ɗabi'u a kanka, ka aikata. Wanzur, ka tsaya ka kula, ka kai duba, allazi takrahahu, wadda duk abin da ka san kana kyamar an yaqula laka alqawmu, mutane su dinga faɗa a kanka, idza qumta min indihim, idan ka tashi ka bar su, fajtanibhu, mazala ce ka kyamace shi. Kai ai wani prof ne yayi, bai taba shiga aji ba. Prof me? Wane? Kai Allah ya sauƙi da halinsa. In dai yana waje bai da abin da sai dinga ja muku jarfa kawai. Kawai shi ya dinga ja muku jarfa, matsala kawai shi. In dai ana zaune a waje kawai burin sai ja muku matsala. Ja muku matsala. To duk abin da ka san idan ka tashi a cikin mutane in suna faɗa a kanka zai dame ka, ba za ka so a ce bayan ka tashi a dinga faɗa ba, kar ka yi.
Mutuncinka ya fi ma komai, bawan Allah. Haka ne? Zaka samu mutumin da mu a birni da yake garin gari yana da girma, shi yasa wani abin zai faru kaga mutum yau da gobe an manta. Akwai abin da idan kai a ƙauye har jikokinka sai ya bi su. Falamma raja'atu tafakkartu, ya ce da na koma kan abin hawa na na yi zaman nutsuwa, sai na yi tunani. Fa idahuma lam yada shay'an, sai na gane cewa abin da manzo Allah ya faɗa babu wani abin alkhairi face manzo Allah ya faɗa musu wannan maganganun, babu wani shari face manzo Allah ya faɗa mu. Idan har zaka ki mutane su faɗa abu a kanka, to ai kamata yi kai ka fara kin abin da kai ma zaka ji ranka baya so ai. A wata riwaya ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ne bayan manzo Allah ya sallan asuba, sai manzo Allah yake ce masa, ya ce ya manzo Allah kamin wasiya, inji har mala ya ce masa ausini ya rasulullah, ya ce manzo Allah kamin wasiya. Manzo Allah sai ya ce har mala ittaqillah, ka zanto mai kiyaye dokokin Allah. Wa idza kunta fi majlisin, in kana wajen mutane kuna zamne, fa qumta anhum, sai ka tashi ka ba inda suke, fa samituhum yaquluna ma yu'jibuka fa'atihi, sai ka ji suna faɗan wani abin da kai ranka yana so. A lokacin da kuke zaunan sai ka ji mutane suna cewa kai Allah sarki, ai wane mutum ne mai gaskiya, ai wane mutum ne mai amana, wane mutum ne mai kyauta. Kamun ka tashi a wurin to ka sifantu da wannan ɗabi'ar da kaji suna yabo suna so ɗin, ka sifanta. Wa idza sami'tahum yaqulun ma takrahu, idan ka suna faɗan wani abin da kai baka so ka ji an faɗa a kanka, fala ta'ati, kada ka je ka aikata. Eh, yadda ka ji suna faɗa a bayan wani, haka za su faɗa a bayan kanka tashi. Shaida ce, kuma wallahi za ta bi ka, kuma wataran za ta dame ka. Haka ne? Za ta bi ka, za ta dame ka. Hadisi 223. حدثنا الحسن بن عمر قال حدثنا معتمر قال ذكرت لأبي حديث أبي عثمان عن سلمان أنه قال أن أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة. Mu'tamir yake cewa na ba wa babana labarin hadisin Abi Usman an Salman cewa wai duk ma'abota kyawun ɗabi'u da halaye a gidan duniya kuma su ne wanda suke samun kyakkyawa a gidan lahira. Faqala inni sami'tu min Abi Uthman yuhaddithu an Salmana fa araftu anna dhaka kazaka. Yace na ji shi daga Abi Usman yana ba da labari cewa ƙwarai ya ji wannan hadisin daga Salmana yana faɗa, sai na tabbatar da wannan maganar haka take kina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Fa ma haddathtu bi ahadan qattun, ya ce tunda na tabbatar da tabbas kaji shi Abi Usman ya abi abin nan Salman ya tabbatar da wannan hadisin kenan magana ce inganta daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace daga yau bazan ƙara tambayar kowa ba, na yadda manzo Allah ya faɗa. حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد عن عاصم عن ابي عثمان قال رسول الله manzo Allah ya faɗi cewa innal ma'ruf ahlul ma'ruf fi dunya, masu kyawun ɗabi'u a gidan duniya, masu isar da alkhairan zuwa ga mutane, masu yi mutane abin kirki, ɗabi'un ƙwarai, ɗabi'u na gari, su ne masu samun kyakkyawa, su samu tarba, su samu ɗabi'u na ƙwarai a gidan lahira. Wadda kuma suke wa mutane mummuna, suke aikata abin da Allah baya so a gidan duniya, su ne masu riskan mummuna abin da kuma ba za su so su ma a gidan lahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.